A yanzu haka dai ma iya cewa sakamakon kwamitin tantance 'yan takarkaru a matakai daban-daban a jam'iyyar APC na ƙasa, wadda kuma ya gudana a jam'iyyar APC ta jihar Jigawa, ya bar baya da ƙura. Domin kuwa kwamitin ya tantance 'yan takarkarin ne, wanda daga cikinsu aka zaɓi Aliyu Jabo a matsayin ɗan majalisa da zai tsaya takara a jam'iyyar APC da zai wakilci ƙananan hukumomin Haɗeja, Kafin Hausa da Auyo, wanda kuma wannan ce ta ba wa ɗan majalisa mai ci Usman Ibrahim Kamfani Auyo da ya sauka ya ba da kujerar lokacin zaɓe. Hakan ce ta sa matasa da dama a garin Haɗeja suka fito kan titi domin ƙalubalantar wannan mataki na uwar jam'iyya a jihar Jigawa da kuma kwamitin da ya zaɓi ɗan majalisar da zai yi takarar wannan ƙananan hukumomin a majalisar dokoki ta ƙasa. Matasan dai da suka karaɗe manyan titunan cikin garin Haɗeja ɗauke da kwalayen da yake nuna ƙin jinin amincewa da kwamitin tantance 'yan takarar suka yi, wanda suka tsaida Aliyu Jabo a matsayin ɗan takara da zai yi wa jam'iyyar takarar majalisar tarayya da zai wakilci ƙananan hukumomin Auyo, Kafin Hausa da kuma Haɗeja. Sun bayyana cewar fa su ba su gamsu da wannan tsari ba, lallai sai an yi musu adalci, kamar dai yadda shugaba da yake jagorantar zanga-zangar ya tabbatarwa manema labarai.
Ɗaya daga cikin wadda muka ƙirƙiri wannan zanga-zanga bayan samun goyon baya da muka yi da mutanen da ba su san wane ne Kamfani ba, kawai aikinsa suka sani. So sun yi ainihin bore da nuna rashin jin daɗin su sakamakon irin yadda aka aiwatar da consensus, kamar yadda hukuma ta INEC ta bada dama a yi consensus ko a yi primary election ba ƙato bayan ƙato. Wannan hukuncin ya sa mai girma gwamna ya yanke hukunci baya da chairman party ya sanar a gidajen rediyo da kafar sada zumunta cewar sun yanke hukunci ba za su yi primaries ba, za su yi consensus. Sai aka zo aka yi consensus, kuma consensus ɗin ya zama cewar ba a yi abin da ya dace ba a cikin consensus ɗin, kuma ba a zaɓi zaɓin talakawa ba, sai aka zaɓi wasu mutane wadda masu hannu da shuni suka zo suka nuna interest ɗinsu aka zaɓa, wadda kuma mu mun tabbatar da cewar ita jam'iyya tana yin dukkanin abubuwanta ne akan doron adalci da kuma goyon bayan talakawa. Wannan talakawan suka ba da tabbacin cewar idan dai har hakan za a je, to talakawa ba sa tare da gwamnati. Shi yasa muka ankarar da gwamnati cewar ya kamata ta waiwayo wannan abun ta gyara, domin mu babban burinmu nasarar APC, domin a cikin ta muke.
Ya ƙara da cewa wakilcin ƙananan hukumomin guda uku a majalisar tarayya ba fa ƙaramin abu ba ne, ba kuma kowa ne zai iya yi ba. Amma dai ko ba komai, Honorable Kamfani ya gwada an gani, kuma shi ne ya cancanta ya ci gaba da wakiltar wannan yankin a matsayinsu a kuma yadda suka.
Dalili da yasa shi wakilci ne kamar na House of Representative ba abu ne na wadda kawai na ga wane yana yi ni ma bari na je na yi ba. Wakilci mai tsafta yana so a yi balancing na harkar ita kanta dimokuraɗiyya. Ba yadda za a yi na farko a ɗauka Kamfani ya yi shekaru 12 akan wannan karaga ta mulki, baya da mutane suna jin daɗin wannan mulki nasa. To a ɗauka ma cewar za a ɗauke ta daga Auyo, idan adalci ake so sai a kawo ta Haɗeja. So kuma tunda ba a dawo da ita Haɗeja ba, ba dalilin da zai sa a ɗauke ta saboda political balance a kai ta Kafin Hausa mazaɓar gwamna. Saboda ita gwamna fa tana ɗaukewa mazaɓu da yawa, tana ɗaukewa local government da yawa, domin kujerar gwamna ba ƙaramar kujera ba ce. Wannan wanda bai sani ba shine bai sani ba yake tunanin cewar idan an yi hakan ba laifi ba ne. Amma mu da muke siyasa a demokaradiyyance mun tabbatar da cewar wannan ba ƙaramin kuskure aka tafka ba.
So muke kiran gwamnati da a gaggauta wannan gyaran kafin lokaci ya ƙure.
Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad, sashen Hausa, Alsababa TV daga Kano a Najeriya.